أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. An rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sayati ala ummati zaman, cewa wani zamani zai zo akan al'ummar shi, takthuru fihi al-qurra wa yaqillu al-fuqaha wa yuqbalu al-ilm wa yakthuru al-harj. Makarantan Qur'ani za su yi yawa, masu fahimta fiqihu za su yi kaɗan, yuqbalu al-ilm za a ɗauke ilimi, kuma harj zai yawa. Qalu wa mal harj ya rasulullah, me harj ya manzo Allah? Qala al-qatlu bainakum, kisa tsakaninku. To duk wanda ke lura da al'amura musulmai yanzu a duniya zai ga cewa wannan hadisi ya haƙaƙa. Musulmai ko ina suke zaka gansu suna cikin rikici da bala'i da faɗa tsakaninsu. Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Babu wani abu da zai shafe ku na wata musiba fa bima kasabat aydikum, sai da hannayenku abin da suka aikata. Wa ya'fu an kathir, kuma Allah na yafi abubuwa da yawa wanda hannayen mu suka aikata. Saboda haka muna roƙon Allah ya yafe muna, ya gafarta muna, ya kwaranye muna wayannan musibobi gaba ɗaya da ta sauka akan al'umma. Allah kuma ya haɗa tsakanin zukatan musulmi kuma ya ɗora su akan hanya madaidaiciya. To cikin abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ilimin fiqh zai kaɗan. A yanzu mun kai zamani malaman ne ma ke koran mutane daga koyon fiqh. To muna nan dai babul fara'id wudu, babi na farillan alwala. To yau jiya mun an faɗa mana su bakwai ne. Bayan haka a wannan farillan alwallan nan mawallafi ya yi wani ɗan bayani game da farillan alwala. Bayan wannan cewa fahadihi sab'atun, ya wani ɗan bayani kafin a shiga sunnonin alwala. Wannan ɗan bayani wanda ya karanta sai muna bayani abin da ya faɗa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
يجب عليك أن تقلل شعر لحيتك إن كان شعر لحيتك خفيفا تظهر بشرة تحته، وإن كان شعر لحيتك خفيفا ولا يجب عليك تحليلها. وكذلك يجب عليك عند غسل اليدين أن تقلل أصابعك على المشهور.
Sai ƙoƙari. Abin da ya ce, lakin yajibu alayka fi ghasli wajhika, yana wajaba akan ka ga sha bashi. Yana wajaba akan ka lokacin da kake koko game da wanke fuskanka, an tuhallila sha'ra lihyatika, ka tsefe gashin gemunka in kana sha'arul lihya, in ya kasance gashin gemun khafifan, wato bai da yawa, tazharu al-basharatu tahta, ya ke gane gashin gemun ka bai da yawa, yani fatar da ke ƙasan wannan gemu ana iya hangota. To wannan ana so mutum ya tsefe wannan gashin. Wa in kana kafifan, in ya kasance kuma gemu ne mai yawa, wala yajibu alayka takhliluhu, to wannan bai wajaba kan sai ka ce gashin gemun nan dukan shi sai ka tsefe shi, sai kawai ka wanke fuska ka shafa akan shi. Wa kadhalika yajibu alayka fi ghasli yadayka, haka ne yana wajaba akan ka lokacin da kake wanke hannayenka guda biyu, an tuhallila asabi'ak, da ka tsefe hannun yatsun hannunka, shi ma wajibi ne alal mashhur akan abin da ya shahara akan wurin malamai. Allah ya saka muku da alheri. A kafin mu fara dai akwai hadith wanda yake ya dace da zamaninmu.
A yi sharhin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito shi daga Huzaifa bin Yaman, sahabin Annabi. Me ya ce? Kana nasu yasaluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri. Mutane sun kasance suna tambayan manzon Allah game da alheri, ya ce ni kuma na kasance ina tambayan shi anil shar, sharrin da zai zo, makhafata an yudrikani, ina tsoron cewa kar sharri ya zo ya same ni, saboda haka nakan tambaye shi game da sharri. Fa qultu ya Rasulullah, nace ya manzon Allah, inna kunna fi jahiliyatin wa sharrin, mun kasance lokacin jahiliya kuma da sharri. Faja'ana Allah bi hadha alkhair, sai Allah ya zo muna da wannan alheri. Fa hal ba'da hadha alkhair sharrun? Bayan wannan alheri na musulunci da ya zo muna, to bayan shi ɗin nan akwai wani sharri? Qala na'am, sai sharri zai zo. Fa qultu, sai na ce mishi, hal ba'da zalika sharri min khair? To bayan wannan sharrin da zai zo bayan musulunci, to akwai kuma wani alheri da zai zo? Qala na'am, wani alheri zai sake dawowa, amma wannan alherin da zai zo wa fihi dakhan, yani ad-dukhan, wa fihi dakhan, akwai hayaki a cikin shi, wato ba zai zo muku safi haka nan abun nan ba, akwai wani kora a cikin shi. Qultu wa ma dakhnuhu, to me wannan hayakin nashi? Qala qaumun yastannuna bi ghairi sunnati wa yahduna bi ghairi hadi. Wayansu mutane ne yastannuna, suna aiki domin sunna mana aiki tsare, suna tafiya kan wata hanya, bi ghairi sunnati, ba da sunnata ba, wa yahduna bi ghairi hadi, kuma suna shiriwa ba tare da shiryata ba. Ta'rifu minhum, in kaga wani abu ya dace da abin da musulunci ya zo da shi, wa tunkiru minhum, in kaga wani abu kuma zaka yi inkarin shi, wannan ba musulunci ba ne. Fa qultu hal ba'da dhalika alkhair min shar, bayan wannan alherin akwai wani sharri? Qala na'am, akwai. Du'atun ala abwab jahannam, wayansu ne masu kira suna nan tsaye a ƙofofin jahannama. Man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, duk wanda ya ansa kiransu za su tura shi cikin wannan jahannama, wa iyadu billah. Fa qultu ya Rasulullah sifhum lana, ya manzo Allah ka muna bayanin siffar wa'annan mutanen nan da ke ƙofofin jahannama, wanda suna kiran mutane, in mutane sun zo su ɗunguza su su tura su cikin jahannama. Annabi ka ba mu bayanin su. Qal na'am, qaumun min jildatina, mutane ne daga fatanmu, wa yatakallamuna bi alsinatina, kuma suna magana da harshen mu. Qultu ya Rasulullah, ya manzo Allah, fama tara in adrakani zalik, me ka gani in wannan irin lokacin ya riske ni? Qala talzamu jama'atul muslimin wa imamahum, to ka lazimci jama'ar musulmai da shugabansu, ka lazimci jama'ar musulmai da imamin. Fa qultu fa in lam takun lahum jama'atun wala imama, to ya kasance ba jama'a kuma babu imam, babu shugaba. Qala fa'tazil, fa'tazil, to ka guji tilkal firaq, dukkan wayannan ɓangarorin, kulluha, dukansu. Walau an ta'idda ala asli shajarati, ko da jijiyar ice zaka ce, ko san jijiyar ice nan ne da babu wani abu, ko da jijiyar ice zaka je, hatta yudrika kalma, har sai mutuwa ya riske ka, wa anta ala zalika, kana kan wannan hali, kana ci daga jijiyar ice. Wato bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sharri zai zo, za a gurɓata musulunci, sai kuma alheri ya zo. Wannan alherin ba zai zo kamar lokacin manzon Allah alaihi salatu wassalam ba. Shi yasa kullum yake cewa khairu ummati qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Shikenan, su ne musulunci.
Bayan su ko da alheri ya zo, sai ya zo da hayaki a cikin shi, ba zai zo inda yake ba safi. Amma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alheri ne. قال الأصفهاني من شرح البخاري ya ce دخن الدخان hayaki, yuridu anna alkhair alladhi yakunu ba'da al-shar, wannan alheri zai kasance bayan sharri, la yakunu mahdan khalis, ba zai zama khalis tsintsan alheri ba ne. Wa qawluhu hum min jildatina, da ya ce kuma su daga fatan mu suke, min anfusina wa min qaumina, ai daga mu ne da kuma mutanen mu. Arada bihi al-arab, annabi yana nufin larabawa ne. Fa inna sumrata ghalibatun alaihim, as-sumra baki baki, launin baki baki abin da ya galaba akan larabawa. Wal launu inna ma yazharu fil jild, kuma wannan launi ana ganin shi ne a fata. Larabawa suna da sumra, suna da baki baki. Shine Mutanabbi yake cewa walakin al-fatal arabiyya fiha gharibul wajhi wal yadi wal lisani. Masu sharhin wannan suka ce ila gharibul wajhi ay an anna alwanul arab udma wa ahlu faris bi. Larabawa domin badawu ne, jikinsu kamar alkama yake, fari-fari, ba farare ba ne kamar mutanen Furs. Amma in kun lura yanzu duka sun garwaye sun koma farare ko? Wannan farin da kake gani a larabawa ba farin larabawa ba ne, farin ajam ne, domin su yi ta auren matan Farisa da suka je Farisa, da matan Turkawa da Turkawa suka zo, da matan Mamalik, sai jikinsu ya mai ya garwaye ya zama suka gan su farare. Amma har yau ɗin nan da za ka je ka ga badu badu wanda bai ga waya da wani kabila ba za ka gan shi ba farin mutum ba ne. Da kyar inda za a samu farin bafulatani, da kyar zai fi shi haske. Mutanen Yaman haka. To ya za ka yi ka sani abin da ya zo ba sharri ba ne, abin da ya zo ba alheri ba ne, sharri ne ko ba? Domin ya ce baki zai zo sharri, sannan kuma alheri ya zo. To ya za ka yi ka gane wani alheri ne da yake yana da kuma abin da ake inkari za a karɓa, wani sharri ne kuma da zai zo? In sharri ya zo, kowa ya san wannan sharri ne, mutum biyu ba za a musu musu akan wannan sharri ba ne. Inda ake musu shi in alheri ya zo, sai kuma ya zo ba da safa, wato ba gashi na yana da wani duhu a cikin shi, koko yana da wani hayaki a cikin shi. To in sharri ya zo babu mai shakka, amma in alheri ya zo mutane za su gane. Ta yaya za ka gane sharri? Wato Qur'ani da sunan manzo Allah sallallahu alaihi nuna maka wannan alheri suke so ko wannan sharri suke so. In kaga annabi sallallahu alaihi, Allah yake gaya mana la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. La tajidu, Allah yake gaya mana ba za ka taɓa ganin mutane suke imani, wanda suke imani da Allah da manzon shi kuma suna soyayya da kuma waɗanda suke saɓa wa Allah da manzon shi. Ba za ka gani ba. Har in ka gani to ka sanar sharri. Kuma har in ka ga waɗansu mutane suna faɗa da masu saɓa ma Allah da manzon shi, maƙiyan Allah, sannan kuma kaga wani abu a cikinsu, wani abun ƙyama, to su alheri ne. Domin bayan da za alheri ya zo kamar lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In kaga mutane na kira zuwa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna kira zuwa sunnan, alheri ne. Amma in kaga kuma yastannuna bi ghairi sunnati, suna kira ba yadda ya kamata a kira ba, kaga wannan shi ma wani hayaki ne ko wani kuskure ne ko?
To shi ma alheri ne, domin me suke kira zuwa gare shi? Sunna. Wato masu gyara a zamani bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam za su zo da gyaran, amma kuma cikin gyaran akwai wani abu da mai hankali mai ilimi zai ga eh, wannan ya dace, wannan bai dace ba, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi wannan alheri. Ina wannan bayani ne domin mutane da yawa suna rudewa, suna rudewa har su zo su cuci kansu. Musulunci nan ba mai iya yin shi 100%, babu shi. Kuma Allah ya gaya mana ran da za a tada mutum za a ce kalla lamma ya qadi ma amara, kai mutumin nan bai yi abin da aka umarce shi ba, bai isar da abin da aka umarce shi duka ba. Saboda haka in kaga mutane suna alheri, ka yi musu fatan alheri, alheri ne. Inda za ka je Turkey yanzu za ka ga akwai ɓarna da yawa, amma in ka san irin duhun da suka fito, da an soke shari'a musulunci, an yi kaza, an yi kaza, masallatai an goge su, an mai da su museum, mata ba iko kusa ɗan kwali. Sai yanzu Allah ya fitar da wa'yansu 'yan siyasa a hankali tadrijiyyan sun zo yanzu har ana sa ɗan kwali, ana sa hijab, ana kuma masallaci wurin da aka mai da museum ya koma masallaci. Wannan alheri ne ko ba alheri ba? To amma kuma zaka ga wani abu suke yi wanda ba mai bai dace ba, amma a dunkule duka shi kan shi ne alheri ne. Haka jihadin ɗan Fodiyo, haka wannan koyarwar da malam yayi, duka alheri ne. Amma shin 100% ba za ka samu kuskure ba? A'a, wannan babu wanda bai da kuskure ba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne masu alheri. Mutanen Iran yanzu abin da yake faruwa, in ka je Iran za ka ga abu tunkiruhu, ka ce a'a, wannan bai dace da musulunci ba. Amma tsayuwarsu na yaƙi da maƙiyan Allah da manzon shi, shin wannan alheri ne ko ba alheri ba? Babban alheri ne da sauran al'umma ba duka za su iya ba, ba duka za su iya ba. Saboda haka ina ƙara wannan bayani ne domin abubuwan da ke faruwa a yanzu, mutane su maimakon su yi musu addu'a, wai wani yana wai azzalumai su kashe azzalumai, bai san shi kan shi zai yi, shi kanshi yana cikin sharrin da zai zuwa musulunci. Babu kuma kaman wannan virus da ta shigo muna da ake kira as-salafiyya ta ƙarya, babu musiba kamanta as-salafi. Ku duba ar-risala wa fi ittiba'i salaf salih an-najah, cikin Malikiya fa aka ce tsirar al'umman nan shine koyi da magabata. Saboda ka an gina mazhab din ne akan salafiyya, koyi da magabata. Amma sai zai ce maka a'a, kai ka bi mazhab ba magabata kake ba. Me bin magabata? Ka bashi da nassi shi ya fassara yadda ake alwala ke sallah. Ku yi watsi da littafin fiqh, kurakurai ne. To da za mu riƙe a an ruwaito to cikin hadisan ba kurakurai ba, kurakuran da ke hadisi ya fi yawa akan littafin fiqh. Kurakuran da ke littafin, kana karanta tafsiri yanzu ana Ramadan, mutane na duba tafsiri, kalma ɗaya, qala Mujahid, qala Qatada, qala kaza, duk da tana bugan juna, ko ba haka ba? Ko cikin tafsiri akwai kurakurai, ba Qur'anin ba fa, tafsirin hadisin ma akwai kurakurai, amma na fiqhu kurakuran shi kaɗan ne in akwai, domin mai an riga an tantance, an yi aiki, an gina shi akan yadda magabata suke yi. Kurakuran shi ɗan kaɗan ne ko da akwai. Sannan ma'afu wa ya'fu an kathir, Allah na yafi irin wannan ƙananan abubuwa, balle kai ka zo ka ce lalle wai sai ka gane, ka rinka ɓata ma mutane aƙidar su, ka ɓata masa fiqihun su, ka zo kuma ka kawo tashwish. Yanzu muna cikin lokacin haraj, ya kamata musulmi dukkan suna addu'a Allah ya ba mutanen nan nasara akan wayannan azzalumai. Wai kuma ka ji wani abu, wayannan azzaluman nan fa ba wai kawai a Iran ba fa suka tsaya fa, har mu nan ƙasar nan sun shigo namu yanzu haka sun girka sojojin su a ƙasar nan namu fa, akan kuma abin da shi ya sani ƙarya ne, ya san ƙarya ne. Saboda haka ba wasu azzalumai ba ne wasu a ce akwai shubha game da su, ba shubha.
Sannan sun fito, sanatan su ya zo ya ce yaƙin nan da muke na Irani harbin dini, yaƙi ne na addini, ya faɗa. Wai da haka wai shi salafi. Saboda haka kuma kusan wancan bid'a ce na kara. Eh, malamai da ana sifanta su da mazhabin da suke da a ce haza Maliki, haza Shafi, haza kaza, haza. Kun taɓa jin wani malami min salaf aka ce haza alim salafi? Ba su karatu sani babu. To shi kuka kirkiro wannan abu kuma dan ku zo tulabbisu ala nasu dinahum. Duk inda mutane suka yi gabas ko kun hagu, sai shubha, sai zagi mutane, sai fasikantar da mutane, sai duk kuma za ka gansu abin nan zagi masu ransu da matattunsu ba su tsina da komai ba sai alfasha da munkar da sunan salafiya. Yanzu ana ƙoƙari a tattaro mutanen Najeriya musulmi, ku zo a haɗu domin ƙarfin mun nan, yawan mun nan shine ƙarfi. Huzaifa bin Yaman, wannan Huzaifan nan, wata rana ya ji wani sahabi bayan rasuwar manzon Allah yana addu'a, Allahumma ahlikil munafiqin, munafikai sun musu yawa, Allahumma ahlikil munafiqin. Sai ya taɓa mutum ya ce la, kake wannan addu'a. Ya ce ai in an halaka munafikai law huliku man tasaftum min aduwikum. Ba dai munafiki ya ce la ilaha illallah ba, to ka bashi a la ilaha illallah. Ya ce to ai Allah ya halaka munafikai, to ku ba za ku kai rabin ma rabin maƙiyanku kafirai ba. Wato Allah na ƙara muku yawa da wa da munafikai. Saboda haka ku ban mu da munafukan namu mu ƙara yawa, mu fuskanci wanda huwa a'la, maƙiyan Allah da maƙiyan manzon Allah da maƙiyan shari'a. Amma sai ku zo ku ce wai lalle sai an yadda kake so. Sannan ma ba wai ilimin kake da ba. Ya tashabbasu bil hadith wa abal hadith an yuzayyirahu. Yanzu ba hadisi mun karanta ba? Ai in ka buɗe ma hadisin ba san shi ba. Allah shirya da mu. To wa Ayyuba, yanzu an zo maganan Ayyub. Allah yake ce mana wadhkur, wani ka ambata Ayyub, wato annabi Ayyub, wa huwa rajulun min ar-Rum, shi mutum ne da yake yawan yantasibu lil Ais ibn Ishaq, dan Ishaq, Ais ibn Ishaq. Wa kanat ummuhu min walad Lut, ummu shi kuma ta daga dan Lut ne ibn Haran, Haran akhi Ibrahim alaihi salam, dan kuma dan uwan Ibrahim. Wa huwa ibn Zulkifl, kuma shi huwa abu Zulkifl, kuma shine baban Zulkifl. To me zaka ambata? Shi ne ce iz badal min Ayyub. Me zaka ambata game da Ayyub? Iz lokacin da nada rabbahu, ya kira ubangijin shi na addu'a, wa qad asabahu durrun, lalle kuma abin da ya shafe shi shine cuta. Fa khafa ala dini atba'i, sai ji tsoron akan addinin mabiyan shi, allazina kanu ma'ahu, da suke tare da shi. Fa kala inni bi fatil hamza bi taqdiri ba, ya ce inni masani dur, ya Ubangiji, lalle cuta ta shafe ni, ai shidda, tsanani. Wa anta arhamur rahim, Allah kuma kai ne mafi rahma masu rahma. Wa huwa du'a'un, wannan addu'a ne, li anna shikayata lillah, domin wannan wa du'a kuma addu'a ne. Wa shakwa al manhi anha, irin shakwa da aka hana ko ƙara da aka hana ka kai, la takunu illa lil khalq, illa lil haqq la lil khaliq, wanda ke sai ta kasance kana kira ne zuwa ga halitta Allah da maka wani abu, ta ce aka hana. Amma in dai zuwa ga Allah ne, to wannan halalun ne kuma aula, ba wanda ya cancanta ka kira shi sai Allah wanda ya halicce ka in kana cikin musiba. To da ya ce an yi masa niyyar dur, cuta ta same ni, sai ya ce ita cutar ce ta zo ta shafe shi. Alhali kuwa Allah ke ce muna in wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ne ke sama mutum cuta, kuma Allah ke sama mutum lafiya, Allah ne ke ma mutum komai.
Amma dan adabi, ta'adduban ma Allah, sai ke cewa Allah inni masani yadur. Bai ce Allah innaka masastani bidur. A'a, Allah cuta ta shafe ni, domin yana ta'addubi da Allah. Wannan Ayyub a wata aya suratul Sad ya ce wazkur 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 abdana Ayyuba idh nada rabbahu, ya ce anni massani ash-shaytanu bi nusbin wa 'adab. Lokacin da ya kira duk wannan kiran ne ya ce anni massani ash-shaytan, shaytan ya shafe ni bi nusbin, da wahala, wa azabin, da kuma wata azaba. Sai nan sai jingina shi zuwa shaytan, shi ma ta'adduban ma Allah. Maimakon ya ce ya Allah ka shafe ni da wani abu, sai ya jingina wannan shirri zuwa shaytan. Ya ce wato dasbatul shaytan domin adab da Allah, kamar mai hut ne wa ya ce fa inni nasitu al-hut wa ma ansanihu illa shaytan wa ana adhkurahu. Yaron da suka tafi da Musa alaihi salam, da suka zo Majma' al-Bahrain, ya ce ni na mance da wannan kifin fa, amma ba wanda ya mantar da ni sai shaitan. Kamar wannan mutum ya ce fa in kana sawaban fa in kana sawaban fa min indik, wa in kana khata'an fa min ash-shaytan, nisbatin shi zuwa shaitan. To abin da sanin ko na dan bayani, dan wasu suna lafewa da Ayyub ɗin nan su ce a ai shaitan na iya jiwa mutum, yana su kawo wannan hujja. Wannan ba hujja ba ne. Wannan mai Ibn Ashur ce a tafsir din shi at-Tahrir wa Tanwir, wal wajhu indi, fuskan tafsirin wannan indi, an tuhmal al ba ala ma'na as-sababiyya, massani ash-shaytanu bi nusbin, ba innan bi nusbin wa azab, yani ba innan sababiyya ce, bi ja'al nasbi wal azabi musabbibaini li mass ash-shaytan iyahu. Wato wannan za su sa shaitan ya mun waswasin cewa fa Allah kamar ka shafe ni da azaba, har shaitan ya fara bin waswasi. Ba wai shaitan din ne ya sa mishi wannan ciwon ba. Allah ya shirya da mu. Fastajabna lahu.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
To Allah ya ce fastajabna lahu nida'ahu, saboda haka sai muka bi nusbin wa azab. على حقيقتها، على ظاهرها، مسني الشيطان بنصب وعذاب، يعني بسبب نصب وعذاب. Ba shi ya kawo نصب وعذاب ba. Shaitan ya sa ni, ya bani waswasi domin wannan cuta da azaba da ɗauke min iyali da talaucin da kamun, shaitan ya fara wato sa ni waswasi. Ala zahir wajh na ta'wil wa huwa aula. Kuma gashi nan ma Allah ke fastajabna lahu, sai muka ansa mishi, fakashafna ma bihi min dur, muka kwaranye mishi abin da yake da shi na cuta. Domin inda cutar shaitan ne, dama annabi Allah ya ga mana wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'id billah. Shaitan da ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ishe ka da shaitan, domin kana neman tsari da Allah daga shaitan. Da shaitan da Allah wa ya fi ƙarfin da za a ce Allah ba zai yi. Mutane ba su ma'ana a'udhu billahi minash shaitanir, ina neman tsari da Allah daga wa? To shi kenan ka roki Allah, Allah ya yastajib laka. Shi yasa maganin shaitan da waswasin shi kawai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In kana so ka ƙara ma kaman ka da ki kuda da guduma, sai ka ƙara kula a'udhu bi rabbil falaq, kula a'udhu bi rabbin nas, domin ba a taɓa yi ma Allah neman tsari da wasu addu'a kamar shi ba. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Ko ka karanta suranta aya biyu na ƙarshe na suratul Baqara da koma ko menene, shine maganin shaitan. Harshe ne, Inna kaida shaytan kan da'ifa. Amma abi a fanka shi ma tsoratar da mutane shaitan da aljanu, shi kan shi shi ma wani shaitanci ne. Inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu. Ina tsoratar da ku ƴan uwan shi. Allah ce fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kuma in kun lura wa'annan da nake magana duk su ne suka zo. Suna daga cikin abin da suka na dame su shine na zo na hana su cire aljanu. Suna samun 30,000, 50,000. Su je an gaya min wani ya shiga masallaci, kun san mata, ya shiga masallaci yana tsoratar da su shedan. Duk wanda ke tsoratar kai da shedan shi ma shedan ne. Mai tsoratar da kai Allah shine waliyullah. Ya nuna maka komai, Allah ke da ƙarfi, Allah zai kare ka, ka tafi. Wa tawakkal ala Allah wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin. Haka ne. Amma ku zo ku ga tsoratar da mutane wani aljani ya kaza da kisas duk wani ƙarya, ko an yi asibiti ko a gani yana sumbato febrile hallucination, dama wani ciwon typhoid ne ya rarrake shi yana ta wani sumbatu, ko wani zazzaɓi malaria, ko irin wayannan abubuwan ne da an je an buɗe an gani sai a ce ba wani aljani. Su dinga karɓar wannan masallaci ne a cikin gari aka zo aka wani malami ya tashi mata yana musu wa'azi, sai kawai wa'azin shi na aljanu ne, yana na aljanu, sai wata kawai ta ihu. Da ta yi ihun na aka ce ka zo ka ga mata waje ba hijabi ma, duk wurin fita duk su kekke ta hijabi su. Ya zama shi ne ne. Me maganin tsoratar shaidan da waswasan shaidan? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kuma mun karanta maka hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda za su shiga aljanna babu hisabi su ne la yarquna wa la yastarqun, ba sa yin ruqya kuma ba a musu ruqya, wa ala rabbihim yatawakkalu. Bi hana shan abin da dawo ba ya ibadallah da tadawaw tadawaw, ku nemi magani. Allah shirya da mu. Saboda haka
Excellency yake cewa su Turawa ba su ma yadda da magana aljanu ba.
A su ma turawa iri biyu ne. Akwai Kirista turawa exorcism sun yarda cewa shaiɗannu na shiga. Ai daga kiristanci ne shigo mana. A sa cross, mutum ya wani farfaɗiya ana sa mai cross. Sannan akwai masu schizophrenia, su kuma wannan wani ciwo ne na ƙwaƙwalwa wanda yake samun su, su ma suna ganin hallucination, tactile, ya ji kamar abubuwa suna tafiya, ko auditory hallucination, ko ya ji wasu abubuwa maganganu, ko abin da visual hallucination, zai ka ganin dawaki a sama ya ce ga doki na, irin wannan hallucination. Ko ba ku ganin talabijin, talabijin na da kuka sani, mai gyaran talabijin zai gaya muku da za ka saka flyer daga bayan talabijin, wani diode na ke kiran shi ko transistor, ka abin nan ɗin shi ka ɓata shi. To a talabijin an hango wani zai yi transistor na magana ne, sai ka ga talabijin amma ba magana, ko in koko na wani abu ne sai ka ga yana wani yana rawa ba, dan ya samu wani kusa ta ne. To haka ci kwakwalwarka ta fi talabijin abun nan, in an samu enzyme ko wani abu wani bai haɗu ba, sai ka fara ganin abubuwa, alhali kai ne kake gani. Wa daqat alaihim al-ardu bima rahabat. Shi kan shi ne ke ganin duniya ta kunci, amma duniya ta kunci a cikin kan shi ne kawai. Saboda haka irin mahaukatan nan akwai asibitin mahaukata. Matsalar da ake samu, mafi yawan likitoci ba sa koyon ilimin mahaukata, psychiatry. Mafi yawa ɗan kaɗan ke yi. Saboda haka za ka zo asibiti, likita ya ce a'a na duba ba komai ba komai, amma kana da psychiatric problem. Sai ka je ka ce ai na je asibiti an ce ba warkewa, alhali kuma kana nufin psychotherapy ne wataƙila. Sai kuma ka je wurin wani boka ko wani abu, sai ya ce maka ya ɗan ma haka, ya ce maka ba komai, sai ka je natsuwa, sai ka ji ka warke. Domin me? Ya maka psychotherapy ne, ba wai ya kori wani aljani ba. Allah ya shirya da mu. To fastajabna lahu, sai muka ansa mishi min dur ko wa atainahu ahlahu, muka bashi a iyalin shi, badal hada ala anna dar masa auladahu, wannan cutan ma ta shafi ƴaƴan shi, li ziyadatil ibtila, na ƙara mishi wato jarabawa. Fakashafa Allahu durra, sai Allah ya faranya mishi wannan anhu daga gare shi, wa raddahu ilayhi, kuma ya maida su, ya raddahu ilayhi, ya maida su ƴaƴan nashi zuwa gare shi ala halin sihhati wal afiya, suka zo dukkan su sun warke da kuma lafiya.
Wa atahu mithlahum, kuma Allah ya sake bashi wani dangi da iyali da dukiya, mithlahum, irin su, ma'ahum, tare da su, ma'a zawjatihi. Wa radda ilaihi aidan malahu, Allah ya mai mishi dukiyar shi, wa zada ku ad'afahu, ya ƙara ninninka mishi dukiya, jaza'an jaza'a sabrihi, domin hankurin shi ko wa aubatihi ila maulahu, da kuma komawar shi da tubar shi zuwa ga maulan shi alghani, mai arziki, wato Allah kenan, bila jaza, ba tare da firgita ko tsoro ba, wala taraddud, kuma ba tare da taraddudi ba. To wanda ya ma Allah hankuri a musiba, ya ta roƙon Allah, anni masani yadurru wa anta arhamur rahimin, addu'a kuma wata gajeren addu'a, ba sai ka yi wani addu'a doguwa ba, ka tsaya da ikhlasi ka roƙi Allah da abu da kake so. In ka yi hankuri, Allah zai biya maka buƙata. Wannan duka Allah ya ce rahmatan, dan wata rahama, maf'ul lahu, min indina, daga wurin musifa, wa dhikra lil abidin, da kuma tunatarwa lil abidin, li yasbiru fa yusabu, domin su yi hankuri kuma Allah ya saka musu da alheri. To kullum in ka ga ni'ima, ana so wurin ni'iman nan kai ma ka yi roƙon Allah ya baka. Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab wajada indaha rizqa. قال يا مريم، يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه. In ka ga ni'ima, a wurin ne zaka roƙi Allah. In ka ga ni'ima, in ka ga Allah ya ansa wani, a wurin ne zaka ƙara kai ma neman Allah. Maimakon hasada, kaga wani da ya zo da sabon mota, suka ce ya Allah, Allah ka ba ni mota irin ta ko wadda ta fi ta, ba wani abu. Amma mutum ya zo da sabon mota, yaro ɗan anguwanku, sai ka ji ranka ya ɓaci, wannan ya zai fi ni da wannan hasada ce. Wala a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin wa min sharri nafathati wa min sharri hasidin idha hasada ce. Don da ka gani hima, kai ma ka roƙa mana wanda ya bashi. Kai, motocin duniya nawa ne zai baka? Allah shirye da mu. To tunda mun ga Allah ya kwaranye ma Ayyub a nan, mu ma Allah ya kwaranye mana musibar da ta zo mana cikin ƙasar nan. Allah ya haɗa kanmu akan gaskiya. Su kuma mutanen Iran da Allah ya garbe su da wayannan mutanen, Allah ya ɗora su a kansu. Allah ya darkake su darkakewa. To wa qissatu sabi'a, qala ta'ala, wannan kissa ita ce ta bakwai. Wa Isma'il, Allah ya ce wazkur Isma'ila wa Idris wa Dhal Kifl kullum min as-sabirin. Dukkan su ka ambace su, Isma'il da Idris, annabi Idris, wa Dhal Kifl, dukkan su min as-sabirin, dukkan su daga masu hankuri ne ala ta'atillah, hankuri akan da'ar Allah, wa an ma'asihi, kuma barin abubuwan da Allah saba ma Allah. Amma Isma'il fa ma'ruf. Isma'il huwa ibn Ibrahim al-Khalil, dan Ibrahim Khalilullah, wa Abu Arab, kuma shine Abul Arab. Amma haƙiƙa Isma'il cikin Arab shine Abu Quraysh. Kun gane akwai bambanci, amma generally ana a ce Abul Arab, amma ba duk Arab ne min Isma'il, Quraysh ne min Isma'il. Quraysh wanda suke Makka, kuma duk khulafa'ur rashidin Qurayshiyun ne, dukkan su zuriya bani Isra'il, su ne al-Arabul musta'raba, su zama Laraba suka yi, amma ainihin tsatsan su ajam ne, sai dai sun garwayi da Laraba, kabilan su Jurhum. Akwai kuma al-Arabul Qahtaniyin, mutanen Yaman, su ne tsintsan tsintsan Larabawa, amma wannan na manzo Allah na Isma'il su Arabul musta'raba. Shi ma Isma'ilin ai suna ne a ajami. Ja'a Isma'ilu, babu kalmi, ra'aytu Isma'ila, marartu bi Isma'ila, la yansar dan lil ajra wa ajami ne, shine to kakan Quraysh ala adaq. Amma kace Laraba lil tajawuz babu komai. Sabr ala al inqiyad lil dhabh, yayi hankuri lokacin da ya miƙa wuyan shi lil dhabh, a yanka shi, wa huwa akbar min Ishaq, ya girmi Ishaq ɗin Ibrahim Nasara bi 14 sana, da shekara 14, wa asha 130 sana, ya rayu shekara 130. Wa kana amru ahlihi bis salati wa zakat, ya kasance yana umarnin dangin shi, iyalin shi, Da sun yin sallah da sun ba da zakka. Wa kana inda rabbihi mardiya, kuma ya kasance wurin Ubangiji wanda aka yarda da shi. Wa amma Idris, shi Idris, wa huwa Ahnuf jadd Nuh, dan Nuh, wato jaddin Nuh. Idris na gaba da Nuh. Wa kana siddiqan, ya kasance mai yawan gaskiya, nabiyin annabi. Wa rafa'ahu makanan aliyyan, kuma Allah ya ɗaukaka shi wani wuri ɗaukakakke. La yu'rafu makanahu, ba a san wurin shi ba, wanda ke ya zo a hadithin Ibad an gan shi a sama ta huɗu. Wa amma Dhul-Kifl, shi Dhul-Kifl fa huwa Ibnu Ayyub, dan Ayyub ne, wasmuhu Bashar, sunan shi Bashar. Wa luqiba bi Dhul-Kifl, me yasa aka ce mishi wannan laqabi na Dhul-Kifl? Li'annahu takaffala bi siyam, domin ya kallafa ma kanshi cewa zai yi azumi jami'a nahari, dukkan ranakun shi, wa qiyam jami'a layali, yana tsayin yana sallan dare dukkan shi, wa an yaqdiya bainan nas, kuma yi hukunci tsakanin mutane, wala yaghdab, da cewa zai ma mutane hukunci ba zai ji haushi ba. Fa wafa bi zalika, kuma ya cika wannan alkawalin nashi. Wa adkhalnahu.
وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين.
To Allah ya ce wa adkhalnahum fi rahmatina, dukkan su muka shigar da su cikin rahama, wa innahum min as-salihin, lalle sun kasance daga salihan mutane, al-anbiya, daga annabawa. Wal maqsud bi dhikri asma' haula, me amfanin ko me ni manufa da ambaton wa'annan? At-tanbih, fadakarwa, ala rifa'ati himmatihim, wato annan Allah so ya himma su ta ɗaukaku, was sabr ala tahammul, kuma suna da hankuri akan ɗaukan ma kallafa Allah ta'ala bihi, abin da Allah ya kallafa musu shi, kallafahum Allah bihi ta'ala, Allah ta'ala bihi, to ya tasalla bihi, saboda kuma manzo Allah sai ya samu sanyi, wato ya samu sauƙi da kuma a hankurtar manzo Allah sallallahu bihim da su, sallallahu alaihi wasallam, fi muqabalati adhan, domin ya samu cutarwa daga mutane sai tuna ai akwai Zalkifl, ai akwai Ayyub, sun yi hankuri, to kai ma kamar yadda annaba suka yi hankuri min suka cutar da shi min at-takdhib, daga ƙaryatawa, wa hamli a'ba'i risala, da kuma ɗaukan nauyin wannan risala ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wal qissatu thamina, qala Allah ta'ala, kuma qissa ta takwas shine Allah ya ce wa zannun.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
To wadhkur Dhannun, kuma ka ambata ya manzo, ka ambata Dhannun. Wannan Dhannun shine sahibul hut, mutumin kifi, wa huwa Yunus ibn Matta, shine Yunus ibn Matta, nasabahu ila ummihi ala ma qalahu Ibn al-Athir wa ghayruhu. Ibn al-Athir wa ghayruhu suka ce nasabahu ila ummihi, amma hadisi ya zo ingantacce wanda yake nasabahu ila abihi, Matta ɗin nan. Saboda haka wasu ce abihi, wasu ce ummihi. Yabrulu minhu, to mene zannun? Shine iz dhahaba mughadiban, lokacin da ya tafi mughadiban, yana mai fushi, bi qaumi, ga mutanen shi, ay ghadiban alaihim, yana mai fushi akan su, mimma qasa minhum, da abun da ya samu na wahala da cutarwa daga gare su. Walam yu'dhan lahu fi zalika, amma kuma ba a bashi izini ya tafi ba, domin an aike ka manzo ka je kai ma mutane wa'azi, ka yi wa'azin, ka fito ta nan, ka yi wannan lailan wannan hara, sun ƙi ji, sai kai hushi ka ce za ka tafi. Wa wahima, sai wahami ya same shi, anna hijranahum, cewa in yi hijira ya ba su, li adami imanin billah, don kin imani su da Allah, ja'izun, wannan halal ne lahu, gare shi. Fa zanna Allah naqdir alaihi, yayi zaton cewa wato ba za mu kama shi ba, babu da ƙarfin kama shi alaihi akan wannan laifin. Ai naqadi alaihi, za mu yi hukunci da shi akan shi, bima qadaina, akan abin da muka yi hukunci da shi, min hafsihi, na tsare shi, fi batn hut, na cikin abin nan, cikin kifi. Bai tsammani Allah zai mishi haka ba wajen ya tafi. Aw nudiqu alaihi bidhalika, ko kuma kuntata mishi dan ya tafi. Saboda haka Allah ya tafi, Soja ne kamar a ce yayi ASCON, a award absence without official leave. Kamar soja ne yanzu yana bariki, an aiki kawai ya tafi a rasa shi. Kun san babban laifi ne ko? To haka yayi award. Fanada fi zulumat, da kifi haɗiye shi, da ya shiga jirgi aka yi ƙuri'a aka jefa shi jirgi, kifi haɗe shi. Fanada fi zulumat, sai kira Allah cikin dufai, zulumat dufai, zulmul layl, zulmatul layl, duhun dare, wa zulmatul bahr, duhun teku kanshi, wa zulmatu batnil hut, da kuma duhun cikin kifi. Cikin wannan duhun, kun gani yadda yake can nesa ko? Amma ya kira Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Ya kira ba abun bautawa da gaskiya sai kai Allah, subhanaka, ya Allah, aiki ya tabbata a gare ka, inni kuntu minadh zalimin, na kasance daga azzalimai, fi dhahabi, daga tafi, domin tafiya ta, min baini qaumi, daga mutane na, bila izin, ba tare da izinin shi ba. To kun ga da wannan addu'a sai Allah ya ansa mishi. To nan an Ibn Abbas an ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk da wannan sifa ta Yunus, duk da wannan sifa ta Yunus, hadisi muttafaqun alaihi, ala shay la yanbaghi li 'abdin, bai halatta ga wani bawa an ya kula ya faɗi wannan magana, inni khairun min Yunus ibn Mata, cewa ni annabi na fi Yunus ibn Mata alheri, wa nasabahu ila abihi, sai jingina shi zuwa abin shi. Duk da haka annabi bai so ana fifita shi akan annaba, ko dai akwai wani sirri a cikin shi. Wannan sirri din ma akwai psychology a cikin shi, don wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nas bashiran. So in ka zo kun ga kuna ma annabi irin wannan haka, so su kuma sai asabiyya da hamiya sai ta ce, ah, to mu ma Yahudawa ne, mu ma bari mu ɗauki Musa, wannan Nasara mu ma bari mu kaza, kun gane? Sai asabiya ta zo. Anna Abdullah bin Umar anna Nabi sallallahu alaihi wasallam sai ballighu anni walau aya, ballighu anni walau aya, ku je ku isar da manzanci na ko da aya ɗaya, aya ɗaya tak ka isar da manzanci. Wa hadithu an bani Isra'il wala haraj, amma game da bani Isra'il ku duk magana, Bible ya ce kaza, wannan kaza, wala haraj, babu wani abu laifi. Wa man kadhaba alayya muta'ammidan, amma wurin tabligi wanda ya kirkiro ƙarya da gangan ya mun ƙarya, fal yatabawwa, ya shirya maqadahu, mazaunin shi, minan nar. Wannan hadisi mutawatir lafzan wa ma'ana. Duk wanda ya ma annabi ƙarya da gangan ya sani ya ma annabi ƙarya, shi ɗan wuta ne. To Allah annabi ya ce ballighu anni walau aya. Gashi wannan annabi ne Allah ya aike shi tabligin risala, ke wurin mutane, ya je yana isarwa, da suka ƙi imani sai hushi, sai ya tafiya shi, ya tafiya shi, sai Allah ya kama shi. Addu'ar da yi sai Allah ya tsirar da shi. In ka duba halinmu nan, in ba irin kaɗan mutane ‘yan kaɗan irin bayan Allah nan da suka kamo wannan bawan Allah, maganan daji muna shiga muna isar da kalmar Allah. Ku ga bawan nan da ya zuwa ba Fulatani ne ba, uba da uwa, amma missionary sun iya shiga su mai da shi Kirista, su ɗauko shi su mai tarbiyya, kuma ya koma mutanen shi munzir yana mai kiransu, kuma ya ɓatar da yawa. Mu muna shiga. To me yasa Allah ba zai sa kifi ya haɗe wa kifin wahala a yana ba sai kifin hutu ba? Kun gane abin da nake nufi? Ko ba kwa cikin kifi? Ba ma isar da abin gudu. Kowa ya gina gida mai kyau, ya ji daɗi, ya sai mota mai kyau, in azumi ya zo ƙarshe ya je a yi karatun Sudais da shi, a yi ƙunutun Sudais a harami, yana ji, yana ji ya yi abin da Allah ke so.
Nan umarni ne, ballighu anni, ku isar da aya ko aya cika isar da ni. Amma ga ya mu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku je ku i'tamaru fi Ramadan. Wanda zai ce to ai ba mu je can ba, ɗan iska suna zuwa hutu Miami, suna zuwa. Na ce a'a, wannan iska ne. Amma kai inda Allah kake so ka bautawa, ka sarrafa, kai haji, kai umra, umran nan kai ɗaya, kai biyu, ka uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam umrar shi duka guda uku. Sauran kuɗin ka sarrafa shi wurin da'awa. Yanzu duk irin wayannan yaran nan masu ƙarfin zuciyarsu shiga daji, duk inda daji yake. Yanzu wani a samu wani bawan Allah ya samu jeep ta shiga daji da za ta yi ɗaukan kuma babura da baburan, kuma wani wuri keke, kuma su yi training yara, wannan su yi gabas, wannan su yi yamma, wannan su yi kudu, su shiga dajin nan suna kiran mutane zuwa ga Allah. Wallahi suke ce mun akwai wurin da suka je mutanen ba su san akwai wani abu sunan shi Kirista ba, ba su san wani abu sunan shi Musulunci ba. Suka tambaye su, to ku yaya kenan, waye Allah ku? Suka ce sarkin mu shine Allah mu. A cikin ƙasar nan fa, Malam Umar da'i ba, kuma kuna shiga daji da yawa. Ga mu nan muna ta musu rikici a cikin gari kan abin da an riga an daddale. Saboda haka musibar nan da ta fito mana daga daji, ina gaya muku gaskiya ne, yadda na dirasa na gani musibar dai Allah yana ƙara faɗaƙo mai ce kai ga abin da ba kwa yi. Ba ku san wani abu wannan da muka yi mitin a nan Arewa House lokacin mitin na haɗa ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Jarman Gombe, Alhaji Usman Faruk, Allah ji kanshi, Allah ya sha.
Amin.
Ya fara magana yana cewa kun gani mun wa'azin mu kullum manyan garuruwa. Yau ba karatun ne?
Lokaci
Oh, a'a.
Ka cinye lokaci.
To, ya haƙuri saboda. To ya ce muna ba ma shiga ƙauyuka, shi ƙauyuka ma ya ce, amma yanzu ana shiga ƙauyuka, yanzu abin da ya kamata kuma daji, mutanen karkara daji, mutanen kan dutse, wani wurin ba hanya, mutanen ba su san akwai gwamnati ba, tafiya garin ma sai dai a kafa. Wanda ya kamata gwamnati in tana son zaman lafiya a Najeriya, mutanen nan suna da haƙƙi fa, duk budget budget ɗin nan, wannan trillion trillion da ake fa, akwai mutane a daji suna da haƙƙi. A nan ne za ka gode ma Kaduna State gaskiya, gwamnatin Kaduna State a wannan karon tana ƙoƙari ƙwarai da gaske maganar taimaka mutanen daji. Allah ya taimake mu.
Amin.
Oh, foundation ɗinsu? Ok, to gobe sai mu faɗa muku foundation ɗinsu don taimaka musu, insha Allah.
So, sadaka tambaya. Mai tambaya yake cewa, "Malam, I'm a poultry farmer and I want to humbly request to know if zakah apply to poultry.
Amin.
And if yes, how do I go?
So this person is asking that he's a poultry farmer and that he's asking, is there any zakah on poultry? There is no zakah on poultry. There is only zakah of four types of animal, ثمانية أزواج. Four types of male and female. That is camel, that is cattle, and that is sheep and goat. And all the animals, there is no zakah in them, no matter how much you have. So you don't have to pay any zakah. But when you sell your chicken and the money remain with you of 1 year, and if it reaches the nisab, the minimum required, then you have to give your zakah. And if you want to know the nisab, we have a website, dailynisab.com. Dailynisab.com. You can go there and see, eh? Oh, .org. Dailynisab.org. You can go there and see the amount due for zakah.
The second thing is, I attend this system of 5,000 to the masjid. So I wish the Imam and the Sheikh and the remaining Muslim Ummah to keep me in their prayer, please.
Okay, inshallah, you'll be in our prayers, and also you too should put us in your prayer.
Shi wasu bayan da sun bayar da naira 1000 suna neman addu'a ba su daban-daban da
To Allah ya biya musu bukatun su, mu ma Allah ya biya mana bukatun mu gaba ɗaya.
Akwai wani John Nodi ɗan Jos ko daga Jos ya yi kuma naira 10,000 ga masallaci.
To Allah ya saka mishi da alheri, kuma Allah ya karɓi duka bukatun shi da alheri da mu da su duka gaba ɗaya.
Akwai Malam Ashiru, wani bawan Allah shi ne makarantar ba shi lafiya, kuma an ce suna addu'a a shi.
Sai ma Allah ya ba shi lafiya.
Akwai cikin iyalan Malam Sani, Malam Shafi, kuma da Asma da wasu da ta suna addu'a.
To Allah ya ba mu lafiya duka mu gaba ɗaya, da mu da zuriya da kowa, duk mara lafiya Allah ya ba shi lafiya, kuma wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu gaba ɗayan su.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين.
آمين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
آمين.
اللهم آمنا في نيجيريا.
آمين.
في نيجيريا.
آمين.
في نيجيريا.
آمين.
اللهم انا نسألك في مخالفة الفتن ما ظهر منها وما بطن.
آمين.
نسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما جبلتها عليه.
آمين.
ونعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما جبلتها عليه.
آمين.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.